Abubuwa guda biyar da kada kuskura ka yi su idan ka je bakunta gidan mutane, in dai ba so kake gunduru wanda ya sauke ka ba. Na farko, bincike da gulma. Idan ka je bakunta gidan mutane, ba ruwanka da zuwa private area ɗinsu. Ba ruwanka da zuwa buɗe drawer da kuma wajen da ba a so ka je. Duk wajen da ka san akan idansa ba ka iya buɗewa ba, to kada ka buɗe idan baya nan. In dai har wanda ka je bakunta ya fuskantar cewa kana masa bincike a gidansa, ba zai taɓa so ka zo gidansa ba. Na biyu, kin taya mutane aiki in ku je bakunta gidansu. Kin je bakunta ki gama tana ta min aikace aikace kuma kina danna waya. Ko wajen abokin ka je, a'a to mu zo mu yi aikin tare mana, IBB ta fi sauri. Farko kuna aikin kuna yin hira, annabi zai ji daɗi ko ma za su ji daɗi kina taya ta aiki. Na uku, ƙazanta kuma ka lalata wa mutum abin gidansa. Wannan ya fi kowanne muhimmanci idan ka je bakunta gidan mutum, kai observing, ka karanci yadda yake tafiyar da harkokin gidansa. Idan mutum baya so a shigo masa ɗaki da takalmi, kada ka shiga. Idan mutum baya so a ɗora masa a kafa akan kujera, kada ka ɗora. In dai haka san wannan na ukun fa, to ba za ka saba samun matsala a gidan da ka je bakunta ba. Na uku, ɗauka ko kuma cin abin da baka tambaya ba. Of course ko ya san ka fi ƙarfin abin da gani kake so ka ci. Ba shine matsalar ba, ka tambayi mutum in ci ko kuma in ɗauka yana da daɗi. Kusan da na je bakunta na ɗauki custard a cikin sachet na ƙarshe na zuba na haɗa na sha. Ashe custard ɗin na jaririn ta ne, in ya tashi da daddare yana kuka ake bashi. Ba ma jariri ba ne dan yaron yana da yar shagwaba. Ai ko cikin dare yaro ya fara kuka ana neman custard ne kis na ki faɗa. Kuma da na faɗa da sai ta tura a siyo ko kuma ta san da abin da ta shirya. Sai na gaba, yawan waya idan kuna kwanciya da mutum a ɗaki ɗaya. Mutum ya saba bacci, kai kuma kana da budurwa kuma kina da saurayi, ki ta faman waya, ki ta faman waya har ki hana mutum bacci. Wasu za su iya buɗe baki su gaya maka, wasu ba su iya gaya maka ba. Sai na ƙarshen, zaka jima a gidan mutum ka ƙi yin komai da kuɗinka. Yana da kyau ba sai an ce ka yi ba, ka ɗan tashi da siyan wasu abubuwan. Wani lokacin ba ma sai lalle abu mai tsada ba, kyauta tana daɗi. Ana kana dawowa daga unguwa ka irin ɗan kace na gama ginka ya ƙare ko na gama ginki ya ƙare, ga wani ɗan yalo abu ne ka ɗan siyo kawo mutum, yana da daɗi. Ina cikin wannan abubuwan da lissafo, wani kuke gani ya kamata a ƙara, wani kuke gani ya kamata a rage? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.